اللهم صل على محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره. أما بعد، يا إخوان المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ina son na ɗan yi ɗan korafi kaɗan akan wannan ya za na samu wa ba Allah biyu a rakasu ne kyautawa akan magana da Maulana Professor Mariye, wanda yake cewa ainihin ɗan uwa Wahabiyawa Izala suna kafirta ainihin musulmai, sai su ce mulkai. Bayan yake cewa ko da ainihin ma mutum yana ainihin shirka, to idan har ya ce la ilaha illallah kuma yana sallah, ba a ɗaura mishi kalman menene shirka. Dalili, ya samu wata haske ta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kuma yana sallah, to zai kasance karamar shirka. Akwai babban shirka, akwai karamar shirka. To sai wannan yake tattauna kadiyan, sai yake cewa to ai hakan shi yake kawo cewa ana wawantar da jahilai, ashe musu akwai karamar shirka, akwai babban shirka. To abin da nake so ka sani, mai gilas, babu wanda yake da'awan cewa a je a yi shirka. Duk cikin malamin Tijjaniya, duk cikin malamin sufaye wanda suke alaka da sufanci, ba wanda suna sufaye ba. Akwai waɗanda ka sani sufaye ne, amma sun sa rigar ne saboda cimma wasu burinsu. Akwai wanda suke cikin tafiyan mummunan Tijjaniya, amma ba wai su ainihin ɗan Tijjani, a'a, sun sa rigar ne saboda su ci da wannan abu. Kai babban akwai irin wanda, amma duk wani malami da yake kai ya kawo har dai iya rubuta littafi ko ya fito ya hau kan mimbari ya yi wa'azi, ya yi fatawa, to babu wanda yake da'awa ko yake fatawan cewa a je a yi shirka. Babu wanda ya halatta shirka, amma son zuciyanku ya yi yawa. Jiya jiya nan na ga wani an ce abin da Dr. Jaki na Bauchi ya yi, ya kwaikwayi Abdullahi bin Salul. Sai Abdullahi bin Salul munafiki ne, kuma ainihin ya ha'inci Annabi, kuma girman kai ne ya sa shi yake ya kasa zuwa gurin Annabi. Aka ce mishi je gurin Annabi ya dema mai dafa ko zai samu rama. Allah ce shi ya bar Allah ya je gurin Annabi? Kaga ya rena Annabi ko? To Dr. Jaki ma abin da yake nan fa. Sai wani ke ƙoƙarin kare wannan lafazin, yake cewa a'a, ai akwai babban munafurci, akwai ƙaramin munafurci. Yanzu ya nuna cewa shi ainihin Abdullahi bin Salul babban munafurci yayi, sannan Dr. Jaki kuma ƙaramin munafurci yayi. Don haka ba lalle ba ne Allah ya hukunta shi akan wannan abun da yayi. To mu duk wani abu da zai fito mu ganci a hadisi ko a Qur'ani, cin Qur'ani ta ce akwai ƙaramin munafurci ko akwai babban munafurci. Sa'annan kuma ainihin akwai ƙaramin munafurci ko akwai babban munafurci. Kuma sa'annan waye ga yake da akwai shirka? Babu wanda yake da awan aje a yi shirka. Kuma sa'annan idan kana nufin maganar shirka ko bokashi ko zuwa gurin safi, wannan kadiyan da ɗan ɗarika da ɗan izala, jahilin cikinmu da masu ilimin cikinmu, kowanne ana samun masu zuwa gurin irin waɗannan gurare. Ai Annabi ya ce mana ciwo ko dai ka ce ka ba a yi ka je gurin boka ba, sai dai ciwo ya kashe ka. Amma ana samun masu zuwa. Don haka wannan ba wai lamirin zai koma zuwa kan ɗari ɗan ɗarika kawai ba, a cikin ku fasikai akwai masu zuwa gurin bokaye, kuma a cikin ku fasikai akwai masu zuwa yi shirkan. To ba wai iya kadiyan kanmu kawai da ku mai da su mu kaɗai muke zuwa gurin bokaye ko mu muke aikin bokanci ko safi. Ka isa ka dinganta wannan abun zuwa gurin mu? Ai duk inda aka kuka yi yawa, idan har kun yi yawa, to dole a ciki da a samu fasa gurbi. Kar ka manta, kar ku dinga manta wannan. Kuma ka da ke son ka tattaunawa, kai ba ka isa ka ce da ka ma Farfesa gyara ba, ba ka da ilimin da za ka mishi gyara. Daga jin maganan ka jin maganan sa an san waye waye. Ni wallahi kuna ban mamaki. Shi ni wallahi kuna ban mamaki. Wallahi ko ni ɗin nan bai so a ce ina magana akan irin ku ba. Dalili mai na san kun fi ni, amma dole ne yake sa mu fito mu yi magana akan irin ku, don mai don ba ku da ladabi, ba ku da biyayya. Kai ba kai ne sa'an ko musta'an mayar ma wannan mutumin martani akan abun da ya faɗa ba daidai ba. Ka Ku fahimci mai nake nufi. Wannan dodon, wannan makahun ba shi ne sa'an wanda ya kamata ya fito ya ce zai mai da martani akan kawai gira kuskuren maganan da wancan akan magana ta ilimi. Idan bokanci ne da cirkanci, akwai wanda ya fi ku ne? Gidanku gaba ɗaya kashi wari yake duk wane mutum ya buɗe hancinsa da bakinsa sai ya toshe. Amma ku ba ku kallon naku, an rufa muku asiri, ba a tona muku asiri, amma ku dole sai kun nemi an tona asirin ku. Ku yaushe ku sai kun nemi an tona asirin ku. Duk kasan ina maganin mai hankali, kar ka dinga abun da bai wannan ba, ka dinga cewa kai ma irin professor ba irin kai kamata kuma shi ku shi magana ba. Malamin kama ana mutu ganin jahilai ne, to ballantana kai. To da ya yanke wannan ya shuɗin, me yasa kai baka nemo full video ka zo kai magana a kan shi ba? Sai ka zo ka yanke iya inda ya ma daɗi, iya inda ke so ka zo ka nuna kai gurin ya ma daidai, saboda ka zo ka gera mishi. Kai ba sa'an fitowa ka mayar mishi da martani ba, don kai ba sa'an ka ba ne, kamar yadda ni kai ba sa'a na ba ne a mustawa ta ilimi in fito in magana ta ilimi a kanka. To kai ma wannan mutum ba sa'an ka ba ne, ba didin ka ba ne wanda zai fito, wanda ya kamata ka fito ka mai da martani a kan shi ba. Kaga da kai, kaga Awwal Altanshawi da kuma ainihin Alkanawi, wallahi ne kuna ban mamaki wallahi. To ina malam ko malamin kuɗin sun ba ku ilimin su ne yasa da ku fito kuna mai da martani akan malamin mu? Mu malamin ku ne muke so mu ga sun fito sun mai da martani a kansu, sai mu yi shiru mu ja baki, sai wannan ma ya faɗa, sai wata ba, sai mu fahimci me. Amma ka zo ka ta kwatance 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 kwatancen nan, mu ba mu yadda da wannan ba. Gaskiyan magana, ba mu yadda da wannan tsarin ba. Ba daidai ba ne a ce ni na fito ina magana akan ka wallahi, don dalili ne ilimin mu da kai ba ɗaya ba ne. Kafin ilimi ne ka ba kusa ba. To kuma yadda muka samu tazara, shi kuma wannan ya ninka tazara sau 1000 a kai. Na so na yi magana ma akan Alƙali, amma Allah bai bani lokaci ba har yanzu. Wasu wai dai ma Professor Gera akan littafin da ya rubuta. Jahili mai gidan kuma ainihin riji wai gadon kai ne ko gadon kashi ne da ya yi ɗauki littafin mu, littafin Ibrahim Maqari da ya karanta, ba a lokaci da aka gane jahilcinsa ba, aka kunyata shi a idon duniya. Kuna ban mamaki, bai kamata muna haka ba. Mu dinga girmama juna, muna ainihin ladaba, muna sa ladabi a cikin mu da girmama juna. Babu maganan cewa ko kun juma kuna kafurta an Tijjaniya, kuna kafurta mu, kuma alhali mu ne musulmi. Mun du dalili Allah ya mana kyautan abu guda uku. Allah ya yi mu musulmi, kuma Allah ya yi mu mumunai masu haƙuri, kuma Allah kuma ya yi mu masoya annabi. Haka Allah ya haɗa mana abu guda uku. Abu guda uku nan kuma ba kowa yake samun shi ba, sai wanda Allah ya zaba. Amma mu muku haƙuri, ana muku haƙuri, amma ku ba ku gani. Bai kamata kullum mu fito kowa ya ɗan hau kan kyamara, ba abun da zaka koyar sai raddi. Kowa ya hau kan kyamara, ba abun da zai kare mutane sai raddi. Kowa ya hau kan kyamara ya nuna wane bai iya ba. Kullum ku ba ku da nan, yanzu kun kawo kan malamin ku ma kun dawo kan malamin mu, su ma ba za ku bar su ba. Sai ku koma kan malamin ku, sai ku ta musu raddi a can. To ina so in faɗa ma gera ga Professor Makari, kai kayi kaɗan, baka da haliya ta ilimi da zaka mai gera. Wannan shine gaskiyar magana. Amma ina ba da haƙuri ga duk wanda ya gani ko ya ji in abun bai mai daɗi ba. Gaskiya ba mu so ana taɓa mu yana da yawa, ba mu so. Kai ina ma gani mai hankali, Alkanawi ne nake mishi ganin mahaukaci, don da Alkanawi da Baffa Hotoro wa'innan ne gaskiya na gama rena musu a totally. Yanzu dai damu muke sai bayan sallah, duk da ma mu kan ba mu yi sallah yau ba sai gobe. Amma idan Allah ya yarda, wallahi ni kam ba zai sa da kun sha ko a da na kun kan malamin mu sun yi haƙuri, amma mu na yanzu kan mutum bai taɓa malamin mu ba shi. In ka zagi yayan mu, uban ka da mu zaga. In ka zagi uban mu, kakan ka da mu zaga. Tunda muna da abun faɗi da yawa a kansu ba kaɗan ba. Yadda ya fito yake nuna sirancin Professor Ibrahim Makari, idan Allah ya da sai na nuna sirancinsa fiye da yadda yake tunani wallahi. A yadda fito mutum ba zai fito ya zo ya dinga shan kunu akan malamin mu. Kowa kun mai da malamin mu kai wofi, ko kan ku ne kawai malami, kowa na da kanshi ya dawo malami, ba abun da zaka iya karantawa sai ka riƙe littafi, ka zo ku dinga rena mutane wayo.
Kowa ya fito ya tashi kawai shi kan malamin bari je dira, kowa ya tashi kan malamin Tijjaniya, duk wanda yake son ya samu suna ko ɗaukaka sai ya taɓa mu. To ai mun gode ma Allah, wallahi mun gode ma Allah. Yana duk wanda ya tashi, duk wanda yake neman ilimi, sai ya taɓa mu kamin nan ya samu ɗaukaka. Alhamdulillah, mun gode ma Allah. Wannan ma kaɗai shi ya ishe mu alfahari a duniya. Wallahi wannan kaɗai ya ishe mu alfahari a duniya. Da su wannan wayannan ne na san su bararrun bayina ne wallahi. Duk wanda yake son ya ga abun nan ya kan su nemi shafi na ainihin YouTube. Da YouTube na wallahi ta samu damuwa tun da aka saci waya na, YouTube din ya bashi. To da ya bashi kuma din wai YouTube din sai salwanta. Dalili ban riƙe ainihin email in riƙe password na ba. Ga nan ban ga komai, amma password din ya gagare ni wallahi. Na yi password din ya hawo to tun lokacin ma ni posting a YouTube ma bai ainihin dame ni ba har yanzu wallahi. Jikina sai ya mutu abun wallahi. Amma ni wa'innan da Baffa Fir'auna da ainihin Alkashari mahaukaci, in Allah ya yarda dan da mu jira a kansu. In Allah ya yarda sai mun jira a kansu, sai mun nuna musu su ba su kai ba wallahi. Muna nan muna ganin su. Yanzu dai Ramadan ya wuce, wasu sun yi sallah, amma mun sallar mu sai gobe cikin ikon. Amma bai kamata kare da mu shi duk kowa ya tashi kawai dai dira kan malamin mu, kowa ya tashi kawai shi dai dira kan malamin, kai kuma kaiwa. To ka buɗe gilas naka da kyau, ka buɗe kunnen ka kaji me yake faɗi. Allah ya datar da mu, kuma Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a, Allah ya ba mu nasara, Allah ya ɗaukaka darajar mu da imanin mu, Allah ya samu samu ilimi mai amfani, Allah kuma ya gatar da mu, Allah kuma ya daidaita mu akan daidai. Allah ka ba mu ikon faɗan alkhairi a duk lokacin da za mu magana. Allah ka samu faɗi alkhairi, Allah kar ka bari mu faɗi sharri. Wa idza salaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i idza da'ani falyastajibu li wa liyu'minu bi la'allahum yarshudun. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi idhnillah wallahu ma'as sabirin. Subhanallah walhamdulillah wallahu akbar wa la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A wannan shine gaskiyar magana. Mutum kai da malamin mu, mu muna ganin mutuncin malamin mu, ko muna ganin darajar malamin mu, kuma mu ba za mu taɓa malamin ka ba, ba za mu tona, ba za mu yage wandonka a idon duniya mu nuna ma duniya ainihin duwawunka baki ne ko ja ne ba, sai idan ka yi ƙoƙarin kunce mana tumburin mu. To don haka kar ku taɓa mu, ku yi haƙuri. Wallahi mu muna son a zauna lafiya. Don abin da muke nan, Kiristoci arna suna jin mu, bai kamata kuma a ce mu musulmi mun kasa. To ya za mu jawo wani kuma shigo cikin mu? Mu ya mu ma kai ni dan darika na shi maka izala kafuri mushriki, ni kashe min dan iska zindiki. To yaushe wani dai sha'awan shigo addinin mu? Babu lokacin da ya dai shigo sha'awa. Kullum mun kare a raddi, kowa ya ta kyamara kawai sai damuwar shi nuna wani bai iya ba shi ya iya. Ha al'umma Annabi, ittaqullaha, mu ji tsoron Allah. Kar mu kasance cikin mutane rafkanannu, mu rafkana da yawa ba, kar mu rafkana da yawa ba, kar mu rafkana da yawa ba. Mu dinga kiyayewa, mu dinga kiyayewa, dinga kiyayewa. Ka ɗauki hoton mutum ka zo kamar na sabida a san da shi kake. Ko da mutane su ba su iya ba, kai ka iya. Don Allah mu yi haƙuri, don Allah mu daina wannan abu, mu daina. In kun sun ce ba za mu daina ba, to bismillah mu zuba, wallahi mu zuba. Mu kan muna nan muna sauraron kowane dan iska da ya kasa mana adalci, ba za mu shi adalci ba. In ka mana adalci da umma adalci, wallahi ni ina ma ganin mutumin kirki, kuma kana da girma a guri na, mutuncin ka sosai. Don dalili baka cika taɓa mu ba. Amma yanzu na gani kai ma kana yawan haurawa akan maganganun mu, kana shiga topic da ba naka ba. To ka cigaba da koyarwa kanka, ta koyarwa ba wanda yana ka koyarwa, ka koyar shi yafi kyau. Da mu ka ilimi sai.